Rukayya Dawayya za ta angwance da Afakallah. Naziru Sarkin Waƙa ya taka masu tattaki birki, ko ina dalili? Rikici ya ɓarke tsakanin Mansura Isa da Rahama Sadau, ko me ya haddasa shi? Fauziya D. Suleiman ta koka kan kula da 'ya'ya. An gudanar da taron horarwa na gidauniyar Kannywood.
Wata sabuwa.
Yanzu ta tabbata cewa fitacciyar jarumar Kannywood Rukayya Umar Dawayya za ta angwance da shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano Ismaila na Abba Afakallah. An daɗe a Kannywood ana tsegumin soyayyar jarumar da kuma shugaban tace fina-finan. Idan ba a manta ba, a baya mun tsegunta muku hakan, amma masoyan biyu suka kame bakinsu suka tsuke tsawon lokaci. Sai dai bayan da raɗe-raɗin ɗaura auren masoyan yakan kama ne a farkon makon nan, wata sabuwa ta yi katarin samun Ismaila Afakallah ta kuma nemi jin gaskiyar lamarin, shi kuma ya tabbatar mana da cewa haka zancen yake.
Wata sabuwa.
A wata sabuwa kuma Naziru Sarkin Waƙa ne ya taka wasu samari birki a haramar da suka ɗauka na yin tattaki gari ya gari tun daga jihar Bauchi zuwa birnin Kano domin yin ido huɗu da shi. Baya ga takawa matasan birki, fitaccen mawaƙin ya ce su zaman su ya hutashe su daga wannan wahala. Samarin waɗanda suka ɗau wankan jallabiya har da hoton mawaƙin a jiki sun ɗau hanya ne tare da sanar da aniyar tasu ta dandalin sada zumunta, inda shi ma shahararren mawaƙin ya ba su amsa ta nasu shafin. Salon tattaki zuwa wurin wani fitacce ya ɗau wani sabon salo a tsakanin matasa, yayin da wasu ke ganin ƙauna ce, wasu da yawa na ganin cewa maula ce da mutuwar zuci. A baya-bayan nan mawaƙi Rarara ya karɓi wasu matasa da suka yi tattaki zuwa ganinsa, ciki har da wata budurwa wata ta janyo kaico da Allah wadai na rashin mafaɗi a shafukan sada zumuntar.
Wata sabuwa.
A daidai lokacin da aka fara kamfe kamar yadda aka saba ana samun saɓani tsakanin ɓangarori. A wannan karan matan Kannywood ne suka yi cacar baki saboda sunayen matan da za su yi kamfen ɗin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC. Cikin jerin sunayen da aka fitar na masu nishaɗi na tallata Bola Ahmed Tinubu, akwai kusan 'yan fim da mawaƙa 33 da aka zakulo daga masana'antar Kannywood da Nollywood matsayin masu nishaɗi ɓangaren mata. Cikin jerin sunayen matan Kannywood akwai sunan Rahama Sadau, wanda hakan ya jawo cece-kuce. Ganin sunanta a cikin jerin sunayen ya sa Rahama ta fito ta ƙaryata takardar tare da nesanta kanta da tallata ɗan takarar. A cewarta, wannan ba ƙaramar ƙarya ba ce, ni ba da masaniya kan wannan. Ban ma san yaya aka yi sunana ya shiga cikin jerin sunayen ba, kuma ko kaɗan ba ni da alaƙa da shi, kamar yadda ta bayyana a shafinta na Twitter. Sai dai hakan ya jawo martani da dama, inda Ali Nuhu ya rubuta cewa haba Hajiya Rahama Sadau. Shi ma furodusa Uzee Usman cewa ya sai ka ce dole, sannan ita ma Hadiza Gabon ta ce kamar dole, ikon Allah. Sai dai Mansura Isa, wadda ita ma take cikin jerin sunayen, ta mayar da martani mai cikakken bayani, inda ta ce duk da cewa an yi kuskuren sanya hotonta, asali ba sunanta ba ne a ciki. A cewar Mansura zuwa ga Rahama, sunan da kika gani a jerin sunayen asali ba sunanki ba ne. Rahama MK ce aka saka, amma kasancewar sun fi saninki a matsayin Rahama a Kannywood sai suka ɗauka ke ce. Amma kar ki damu, ba ke ba ce. Domin tabbatar da hakan, Mansura ta wallafa wani jerin sunayen wanda ta ce shine asalin yadda aka fitar, inda a ciki Aminiya ta lura akwai sunan Rahama MK, babu sunan Rahama Sadau. Ta rubuta a ƙasa cewa wannan ne asalin yadda aka fitar da sunayen, kuskuren rubutu ne aka yi sunanki ya shiga. Ta ƙara da cewa 'yan jarida ne suka sanya hotunan mutane, kuskure ba laifi ba ne, kuma hakan ya faru ne saboda waɗanda suka rubuta ba 'yan arewa ba ne. Muna da 'yan wasa da suke siyasa da waɗanda ba sa siyasa. Mun san baki siyasa, amma duk da haka warware miki shubaha ba laifi ba ne. Zama cikin masu tallata ɗan takara ma na da wasu sharuɗa da sai kin cika kafin a saka sunanki. Sai dai Rahama Sadau ta sake mayar da martani da cewa Zuwa ga Mansura Isa, zan so in baki shawara ki bar maganan nan kawai ta wuce, domin manyanki sun kira sun nemi gafara, inda suka ce kuskure aka yi, ba sai kin zama mai magana da yawun wani ba. Ita kuma jaruma Madan Korede jan hankalin Rahama Sadau ta yi, inda ta ce, wallahi Rahama Sadau, an taɓa yi wa Mansura Isa taron dangi saboda ta ƙi goyon bayan a ci miki mutunci. Sauran waɗanda suke cikin jerin sunayen su ne Fati Nijar, Hadiza Kabara da Samira Ahmad da Kyauta Dillaliya da Momee Gombe da Teemah Makamashi da sauransu.
Wata sabuwa.
Yayin da aka kaɗa gangar siyasa, 'yan Kannywood sun tsunduma tallata jam'iyya da 'yan takara a bidiyo. Fitacciyar marubuciyar fina-finai da littattafan Hausa Fauziya D. Suleiman ita ma ta fitar da nata bidiyon, sai dai ita jan hankali da kuma nasiha ta yi kan iyaye su kula da 'ya'yansu. Fauziya D. Suleiman ta yi jan hankalin ne lura da abin da ya faru ga wata 'yar ƙaramar yarinya mai shekaru 3, wadda wani magidanci ya wa fyaɗe kuma ta mutu a farkon makon nan. Bayan kokawa da yawaitar fyaɗe musamman ga ƙananan yara, fitacciyar marubuciyar ta daki jaki ta kuma daki taiki, sannan ta yi tsokaci kan ƙararrakin da ke kotuna kan wannan lamari da yadda ake sakin waɗanda ake zargi kan aikata wannan mummunan lamari a matsayin beli ko kuma a sake su bayan wani lokaci, yayin da yara da kuma iyaye ke fama da raɗaɗin abin da ya faru har ƙarshen rayuwa.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, hukumar hada-hadar hannun jari ta Amurka ta ci tarar fitacciyar jaruma Kim Kardashian dala miliyan 1.26 bisa ƙin bayyana biyan ta dala 250,000 da kamfanin kasuwancin crypto na Ethereum ya yi domin tallata shi. Kim Kardashian ta tallata kuɗin crypto ne a matsayin sahihin hannun jari a shafinta na Instagram a watan Yunin shekara ta 2021. A shekarar ce fitattun mutane da dama a Amurka suka fara tallata kuɗaɗen crypto kafin hukumar SEC ɗin ta gargaɗi masu zuba jari kan sayansa don kawai ya samu goyon bayan wani fitaccen mutum. A cewar hukumar, kamfanonin crypto da dama a ƙasar kan biya mutanen cikin sirri da sharaɗin ba za su bayyana a duniya cewa sun biya su don tallata su ba, sai don gamsuwa da kasuwancin. Cikin wata sanarwa da shugaban hukumar ta SEC Gary Gensler ya fitar, ya ce tarar da aka ci Kim Kardashian ta zama izina ga sauran fitattun mutane a ƙasar kan muhimmancin bayyana wa jama'a lokaci da kuma nawa aka biya su don tallata kadarorin crypto. A nasa ɓangaren, lauyan Kim, Mr. Patrick Gibbs, ya ce suna farin ciki da aka warware wannan batu da SEC ba tare da wata matsala ba, kuma yarjejeniyar da suka cimma ta ba ta damar ci gaba da harkokin kasuwancinta.
Wata sabuwa.
A nan kuma gidauniyar Kannywood ce ta shirya taron ƙarawa juna sani ga 'yan masana'antar shirya fina-finan tare da tallafin gwamnatin jihar Kano. An buɗe taron na kwana 5 ne a ranar Lahadi, wanda ya samu halartar Gwamna Abdullahi Umar Ganduje da Sanata Barau Jibrin da manyan jami'an gwamnatin jihar da kuma 'yan masana'antar shirya fina-finan daga ciki da kuma wajen jihar. Gwamnan ya kuma shirya wa 'yan Kannywood liyafar cin abincin dare a fadar gwamnatinsa.
Wata sabuwa.
Sharon Ademefun, ɗiyar hamshaƙin attajirin nan Adedeji Adeleke kuma 'yar uwar fitaccen mawaƙin kudu Davido, ta bayyana dalilin da take neman na kanta duk da arzikin mahaifinta. Cikin wani bidiyo da ya karaɗe dandalin sada zumunta na Instagram, Sharon ta ce, yawancin mutane na mamakin yadda take ƙwadago wajen neman na kanta duk da tarin dukiyar mahaifinta. Ta ce dukiyar mahaifinta ba ta sa ta taɓa jin sha'awar ta daina neman na kanta ba. Sharon ta bayyana yadda ta taso cikin 'ya'yan hamshaƙan masu kuɗi a Birtaniya, amma duk da haka suke faɗi tashin neman na kansu, lamarin da ta ce shi ya ƙara mata ƙwarin gwiwa ita ma ta fita ta nema da kanta. A cewarta, mutane da dama sun sha zuwa su tambaye ni kan dalilin da nake aiki. Kawai saboda na yi digiri har na biyu kuma mahaifina yana da dukiya sai na zauna ba tare da na nemi na kaina ba.
Tabbas ina godiya mara misali ga mahaifina da babu shakka ya min duk wani abu a rayuwa, har da shagwaɓa ni da duk wasu abubuwan jin daɗi da attajirai ke yi wa 'ya'yansu. Sai dai wannan jin daɗi bai sa na gaza fahimtar cewa a rayuwa ya kamata mutum a ce yana da zuciyar neman na kansa ba, kuma na koyi tattalin duk wata dukiya da na samu. Dan iyayenka suna da arziki baya nufin kai ma mai arziki ne. Galibi 'ya'yan masu kuɗi sukan zauna su riƙa rayuwa tamkar su ne masu kuɗin, sai dai ba su san yadda ake alkinta wannan dukiya ba. Ina so 'ya'yana su ji daɗi su more rayuwa kamar yadda ni ma nake yi. Amma kafin hakan ya tabbata, dole sai ni ma na tashi na nemi na kaina ka'in da na'in, kamar yadda shi ma mahaifina ya miƙe tsaye wurjanjan ya nemi na kansa har ya zama abin da ya zama. Sharon Ademi yaya ce a wurin mawaƙi Davido, kuma ita ce mai kamfanin Rona Wig Studio, ɗaya daga cikin shahararrun masu siyar da gashi.